Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
An ce dawoyi sun ta jarabawa suna gaza tahowa.
Daji ya ƙi shiga.
Yauwa. To ni ko a wannan lokacin ina mahaukaci sosai. A wannan lokacin ina mahaukaci sosai.
Kana kan ganiyarka.
Awo, don ban jin tsoron komi.
Subhanallah.
Sai na aza farauta sai can. Mun ka tashi, mun ka tafi, kwana tashi, kwana tashi, har mun ka kai can. Mun ka kai farauta, mun ka kai, mun ka dawo, babu abin da ya faru.
An yi farauta?
An yi.
Ya sunan dajin, a wani daji ne?
To, dajin cikin Nijar yake.
Na'am.
Dajin Tagimbana.
Tagimbana.
Eh.
Na'am.
Ga Nijar ga Najeriya. To, akwai ƙalubalen da ni wanda ya sa mu cikin ruɗu da yawa a cikin mutane.
A dajin?
A wannan farauta ba wannan ba da na aza wata shekara.
Na'am.
Na tashi na aza farauta nukon gidan wani mai dawa ana ce mai Audu. Alhaji Audu. Shahararre ne. Ya shahara a ko'ina. In dai harkar daji. Don ko gardama kai da shi gobe kana tashi da kumburi da iskan daji. A Nijar kowa yana jin tsoro ne.
Subhanallah.
Sai mun ka biya gida ne wurin farautar ga. Don an ce min in mutum bai biya gida ne ba, in ya shiga Nijar bai kashe komai.
A wani gari yake a Nijar?
A Bazaga.
Bazaga.
To wanda mun ka saba da shi, shi ko a Ambuta shike.
Na'am.
Cikin Nijar ɗin nan. Sai na ce to mu biya. Mun ka biya, ya ga farauta ta haɗu. Ya yi sha'awar ta, ya kashe kuɗi, ya kashe kuɗi. Sai ce min dawa Hamza, ce na'am. Ka kwana nan in gwada ma ni na gadi farauta. Don kowa bai gadi farauta ba kamata.
Shi in ji wannan mutumin.
In ji wannan mutum. Cikin arziki. Sai na ce mai ni ina da alƙawari. Duk inda na ce zan kwan a farauta wallahi ban kwana ko ina sai can. Shi amma har makaɗa aka ce min na ƴar kware wanda ba shi canza alƙawari. To yayyaye da ni in kwana nan ba da faɗa ba. Na ce lallai ban kwana. Ya ɗauki kuɗin shi ya bani. Ya ce Allah ya kai ku lafiya. Mun ka kama daji, ga zomo, ga barewa, ga duk abin da ake so. Amma duk wanda ya zabura ba a gani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai mafarautan mu sun ka kama ce min yau ko an yi kunya. Lallai dajin mu kullalle na.
Wancan mutumin ya muku mugu, ya muku
Ba yi yayi ba, kai ka duka yi.
Na'am.
Al'ada ce ta. A'a, mutane sun ka kama matsa min. An kulle daji. Ni ko a wannan lokacin ina ganin kowa bai isa kulle min daji. Shikenan. Da ni ga gaskiya na, wani mutumin garin su ya ce, a, ai tunda an kai gardama da Alhaji Audu har su koma ba za su kashe komai. Sai ni ce to da gaske na haka. Sai ce amma inda ya taho ni ko da na gwada mai ni ma na gadi farauta. Da sai in yi mai abin da zai zama ƙwaron daji. Mutane su canye shi wallahi kowa bai sani ba.
Shi ka mai da shi ƙwaron daji.
Eh, kuma a kashe shi. Amma tun da bai taho ba, to wannan ta kwance.
Eh. Aiki ga mai ƙare ka. Yanzu ka kan iya mai da mutum ka rikiɗa shi ya koma ƙwaron daji?
Ƙwarai ku.
A'uzu billahi.
Sai na tsuguna na yi abin da nika yi cuta mutum. Mun ka kama kashin nama, mun ka kama kashin nama. Garan nan Sakuɗa za mu kwan, ba mu kai Sakuɗa ba sai bayan sallar isha'i.
Saboda kisan nama da kuke.
Saboda kashin nama. Mun ka zo Sakuɗa, mun aje kaya, ana batun a ci abinci a hidda wasa. Sai ga Alhaji Audu ya taho. An kawo shi bisa mashin. Da zuwa ne ya ce, ina dawa? An ka ce gani. Ya ce dawa, na ce na'am. Dawa ka haihu ga ubanka.
Subhanallah.
Dawa ka haihu ga ubanka. To kuma ka yi hankuri, wallahi ba wani abu ne ma ba. Ni al'adar gidanmu duk wanda ya gardama da mu ga daji, inda ba da ka isa ba haka ba ƙasar gaba za ka kashe.
Ko ba su yi ma komai ba.
Eh, ba sai an yi komai ba.
Subhanallah.
Akwai wani magani da suka ce kuma ya laƙanta mishi kan wannan zaman namu.
Eh.
Inda duk mutum ya ci shi ga shekara, to lallai duk farauta ta ɓata ma rai.
Ba sai ka tsaya ka duka ka ce bari in kulle wancan ko in yi kaza in yi kaza ba.
Eh, ko surkulle da kuke yi da makamancin waɗannan.
Ba zai yiwu ba. Wannan maganin ka ci shi shikenan. Da an ɓata ma rai matsala ta zo. Mun kai haka dai sai ya zo ya ce min gobe yana zuwa farauta. Shi gwada min shi ya gari shi addawa.
Ta.
Na ce Allah ya kai mu. Ban taɓa ba kowa riƙon daji ba ni a tashi na. Kowa mun ka tai daji da shi ya ce in ba shi riƙon daji ina cewa ban ba su. Amma shi da ba faɗa ba babu wani dalili ya zo ya ce in ba shi daji. Na ce mai to Alhaji Audu babu damuwa.
Shi ya aikin dajin.
Awo. To ni ko abin da ya sa in ni girka farauta daga gida, ganin nika babu wanda zai toye wani salo a cikinta. In ka ce salo za ka yi a cikinta, ka ɓata ta ainihin na azata. In aka samu matsala wa same ta.
Kai ne.
Saboda haka abban ba kowa daji in ce wani shirka. In ka bari in ka gayyace ni, kai ta farautar ka ban damu ba. Kar ka ce min komi. Amma ni ko in ka zo to kar ka ce komi. Alhaji Audu ya roƙi in ba shi daji ni ba shi. Ya yi jawabi a daba ya ce duk wanda ya bi naman daji ya ga ya yi gudu zuwa can, ya ce Allah ya ɗebe mai albarka. In aka tadda zabo ka ga ya tashi sama, ka ce Allah ya ɗebe mai albarka.
Ya cika baki.
Ba cika baki na ba, gaskiya na. Mun gani ai.
Subhanallah.
Sannan ya komo ya ce duk wanda a cikin farauta ga ya ɗebe takalmi ne, in ya taka kaya ya ce Allah ya san mai.
Subhanallah.
Sannan na ɗauki mutum ga wannan lokaci sama da 3,000.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Makaɗi kawai abin da na ɗauka mutum 36. Raƙumi mai ɗaukar kaya raƙumi shida na ɗauka. Ya ce Hamza, na ce dawa. Wallahi na daɗe ban ga farauta mai yawa irin taka ba da tsari irin naka. Zan gwada ma amma tun da baka kwan gidana ba ka bari sai baɗin Allah ya gwada mana rai. Ka to ka kwana. To a wannan shekarar na muka samu ƙalubalen Nijar an ka kama.
Ma'aikata ko 'yan gandun daji.
'Yan gandun daji sun ka ce ni addalili na na an zo daji. Amma ni ba ni an ka kama ba. Wasu mutane an ka kama dawoyi, akwai dawa uku ciki an ka kama su. An ka anshi bindiga 63. Ni ina can zamni na. Babu wanda ya zo inda nake sai an ka ce an kama mutane ni tashi na zo inda su ma'aikatan. Ni masu sallama sun ka amsa. Da sun ka amsa, kai daga ina kake? Ni ce ya daga ina nake. To kusan kowa na ma sun ka ce ba sani. Ni ce to ku saki kowa. Ni za ku kama don ni to da kowa. Kai awwa ni ce ni addu'a Hamza suka ce gaskiya na. Mun ji ka, mun ji sanarwarka, mun ji labarinka. Amma mu ba za mu ɗaure ka ba, kuma ba za mu kama ka ba. Amma za mu saki mutanenka. Gobe in Allah ya kai mu ka iske mu yayya.
Can ofishi.
Eh. In ka iske mu yayya duk abin da manyan mu sun ka fuskanta shi za a yi. Ka san dokar farauta a Nijar? Ni ce ban sani ba. To wa ya kawo ka Nijar? Ni ce Alhaji Audu. Shi dai Alhaji Audu ya ce sai kowa ya shiru. Saboda duk hukumar nan tana tsoro ne.
Shi ba a ja in ja da shi.
Au.
Yanzu ne a tafi lahira.
Mun ka tafi da shi.
Subhanallah.
Sai sahiya ta yi da masu garin sun ce za su raka ni. Kowa sai ya ce tsoro shi kai ka a ce shi ya gayyato ni don in zo in farauta Nijar. A wannan lokaci sahiya ta yi sai ni ce da daddaren nan mun haɗu da mutane mafarauta da yawa na ƙasar Kebbi, Argungu, har da wasu na Jega, har nan Gusau kai mafarauta dai bila adadin waɗanda sun ka taho. Sai an ka ɗora faɗin ya kamata mu gudu mu bar Nijar. Dokar Nijar tana da tsanani cikin dare. Wai a gudu, ni ce ni ba zan gudu ba.
An kai, an kai, to sannan mai gidana na da ƙarfi, shi na zuwa farauta. Ban mancewa Garba Ƙolowa yana ɗan majalisa, tare da shi muke wannan farauta. Ya zo ya roƙe ni, don Allah duk bindigar da an ka amsa ta mutane zai sai ma kowa tashi, amma mu gudu da daddare. Kasa ya ta yi mana hukunci. Na ce mai Garba ya ce gaskiya ni ba zan iya gudu.
Subhanallah.
Sannan sun ka gama an ka tai inda mai gidana. Mai gidana bai gane abin da nika nufi ba, sai kira wanda ya ce kai, wallahi maganar su Garba gaskiya ta, ka to mu gudu. Ya ce ranka daɗe, ya ce ka san baka taɓa ce min in bari ban bari ba. To gaskiya ga karon ka gaskiya ban iya tafiya.
Subhanallah.
Kai yanzu in mun ka bar ƙasar ga da sunan sarkin Gobir na to farauta ƙasar ga. Ya ji an to an ce gani can an to kamu na gwada ba na yi wani aibi na gudu. Ina da girma gare. Na yi son a ce an kama ni.
Shi ya zo ya karɓe ka.
Shi ya zo ya karɓo ni ina can rufe. Sai ɗaya ya buga ƙafa ga ƙasa ya ce kana haihuwar mutum shi ka dubara. Sai ce dawa na ce na'am, wallahi komai ake ƙasa gaba mu barin ta. Duk abin da aka yi ta ka zo ka dawo. Na ce to babu laifi. Duk wanda a Kebbi da shauransu wallahi ranar ba su kwamba gudu sun kai.
Inna lillahi.
A shi Garba Ƙolowa.
Subhanallah.
Shi amma harin makaɗin nan
Na'am.
in ya zo kiɗi in yana son shi ɓata tsarin farauta a tsarin kiɗi. In mun taru wurin biki in ya yi kiɗi ya yi kiɗi ya dawo sai ya aza ganga ta ga ƙasa sai ya ce "Na ɗaya kware shugaban farauta na duk duniya." Sai ɗaya makaɗi ne guda ya ce tuna kwanan mu wuri kaza, tuna kwanan mu wuri kaza, rannan su wane sun yi kaza, rannan su sai ga mutane na wacewa.
Ya tuno baya.
Awo. To bayan mun yi wannan ni tashi ni tafi wurin amsa bindigogi.
Na'am.
Duk ofis ɗin da na zo iyaka su ce in ba su zaɓen daji.
Subhanallah.
Sai na ɗauko zabo zan ba su, sai su ce in na dabo na ba su.
Ya na dabo?
Kamar misali wanda ba zabo ba, kamar yanzu misali yanzu a ce ana son zabo nan sai ɗauko ba.
Na'am.
Na zo da zabo?
A'a, baka zo da zabo.
Kaga ban zo da zabo ba.
Yanzu a wannan lokaci in na same ka aka nace gaba da zabo sai ka bayar.
Ni ga wannan lokaci ba. Ga lokacin nan na haita farauta duk abin da ka so na daji ina baka shi.
Subhanallah.
Ya ce min to sai sun ka nuna za su taimake ni babu wata matsala. Na ce to. Sun ka ce bindigogi sun kawo Kwanni. Mun ka taho Kwanni mun ka zo an ka shirya sun kai min interview da komi. Da nan girma na ya ƙara hawa. Sun ka kawo bindigogi gaba ɗaya sun ka sa cikin buhuna sun ka ɗauko mota. Sun ka basuwa. An ka kawo ni an ka ɗauko ni har cikin garin da an ka abu.
Aka ɗauko ka.
Babu wanda ya anshi ko kwabo garin.
Subhanallah.
Sannan shi ma'aikacin gandun dajin babba ya ce kai dawa, na ce na. Daga yau na baka dama. Duk sanda za ka farauta ka taho nan.
Subhanallah. Amma kuma ba wani ɓadda bami ko wani siddabar kai.
Ka faɗa min. Ito wannan in kuma an yi ai babu wanda ya san abin da an kai. Ko ba gaskiya ba?
Da kwai ɗin kenan.
Eh to ai ka san mutane ba su rasa abin da suka yi.
Eh, gaskiya ne.
To mun ka taho an kai wannan shekara ta dawo. Zan aza farauta na ta inda Alhaji Audu. Don dama Alhaji Audu
Ga alƙawari kun yi.
Ya yi mai alƙawari ni to in haɗa mai. Shi azumunci na da shi duk lakanin da a gidansu gwargwado ya faɗa. Ya kuma ce min wane da baka iske na tuba ba. Ya ce wallahi abin da zan gwada ma bai da iyaka. To amma na tuba.
A hakan?
A hakan ya tuba ya ce.
Eh.
Mun ka zauna mun ka shirin farauta tare da shi. Ni hito da farauta na kwan gida ne. Sahiya ta yi. Bakin gidansu ya ce a kama farauta duk ƙwaron da ka san ana kama duniya ya zo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Sai ka yi gudu ka dawo cikin gida ka sha ruwa, ba zuwa daji aka yi ba. Sai da makon uku.
A nan gida a garinsu ana farauta.
Ana farauta bakin gida ne.
Tashin hankali.
Mun kai farauta mun ka tafi. Ya ce min in ka zo farauta ka dawo ka komo. Ni komo. Mun ka shirya da nan ban koma a farauta ba ba tare da shi ba.
Tunda ka ga gurin.
Eh, ni kama mai biyayya, mun ka kama zama, mun ka kama zama, har inda Allah ya mai cikawa.
Eh. Na'am.
Kuma yanzu ina tare da ɗiyanai.
Alhamdulillah.
Sannan su ma'aikatan gandun daji na Nijar, na yi suna a wurinsu akan wani laƙani.
Na mene ne?
Wannan laƙanin a Sokoto babu wanda bai biɗe ni in ba shi, wani ce ban ba su ba.
Wani irin laƙani ne?
Shi wannan laƙani in mutum ya ruga da gudu ko tsere ma zai ban tsere ma.
Na'am.
Buƙata ake yi in ka haɗa wannan aikin.
A kama mutum. Na'am.
In mutum ya yi shiga haka, in lokacin da na fito wurin farauta in ina cikin wannan ƙarnin, yanzu da sai in gwada ma cikin mutane na masu wucewa. In na zo inda shigan mutum, ni wannan abin. Duk inda ya tai duniya sai ya dawo nan wurin. Kuma ba zai bar wurin nan ba in ba kare shi ba.
Zai ta kewaye a guri ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Mu kuma abin da ya sa muke yin shi don ƙwaron daji.
Na'am.
Amma sai ya koma muna yi ko ga mutum.
Ba Don haka ko wajen faɗa duk wanda kuka sa a tarko.
Bai tahiya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To muna cikin haka nan ɗin da su sai na ƙyanƙyasa mashi wannan ɗan mai maganin nan.
Na'am.
To a wannan lokacin da ana farauta na je shi amma har ana ban takarda ba ni da date. Na cewa ga ran da zan zo Nijar in dawo.
Duk sanda ka ga damar shiga dajin.
Sun ka rubuta wannan takarda sun ka bani. Na ci gaba da farauta. Duk wani wanda zai tafi farauta in sai ya zo Nijar wannan yankin sai ya zo inda nake.
Kai za ka ba shi izini.
Awo. Kuma a halin yanzu in ba da wanga lokaci na bandin ba, kana tsoron ka kwashi mutane da kare da doki wata matsala ta samu, shi yasa mun ka ajiye wannan farauta. Tunda ƙa'ida ta Nijar da muke yi.
Ta Nijar da kuke.
Sai mu tafi mu kwan 20 sannan mu kwana guda. Yanzu mun daina farauta irin wannan saboda lokacin bandin ɗin ga muna taya maki da su, wata rana mu gamu da su muyi kwacakin da ba su ji daɗin mu ba. Wata rana kuma mu ji rashin daɗin su. Haka muke da su har zuwa yanzu. Akwai wani sarkin gandun daji na Ƙirya can cikin Nijar.
Na'am.
Ya taɓa cewa ya kama ni.
Ya faɗa.
A wani ce a'a. Yaren shi sun ka ce don me ba a kama ni? Ni ce don ina da gaskiya. Ban shigo Nijar a banza ba. Ya ce min to ni ba zan ba da wani abu ba.
Cin hanci.
A wani ce ni ban ni ran da nika farauta ina shiga dajin Nijar ban taɓa ba kowa ko kwabo ba. Don haka ba ni ba da ko kwabo.
Ba ka fara a kansa.
Cikin daren ne ya ce a ɗauke ni a kai ni inda shi. An ka ɗauke ni an ka kai ni inda shi. Don inda muka kwana daji na shi ko yana birni. Mun ka zo ni na aza wani fitina na za a yi ko wata matsala ta za ta samu. To da zuwan mu sai na ga an sauke ni kamar yadda aka sauke ni cikin gidan ga. An kawo abinci, an kawo nama, an kawo komi. Kuma ga ni dama daga ni sai tsumman farauta. An ka kawo kujeri an ka ajiye. Mun ka ci gaba da zama, mun ka ci gaba da zama, mun ka ci abinci. An ka kawo shayi. Ba a yi magana komai sai da mun ka daɗe sai ce min kai mai dawa ni ce na. Me yasa ka ce ba ka ba da kuɗi? Ni ce don ban taɓa basuwa ba. Sai ya ce to shi wanda ya baka takardar nan me ya gama ka da shi? Ni ce a ai ka tambaye shi tunda ka ga lamba ta nan a jikin takardar. Ashe sannan ya tambaye shi cewa ya lallaɓa da ni zai zan umarni.
Wani ɗan laƙani ka ɗan manna masa. Eh.
Shi kenan ya ta bibiya ta, ya ta bibiya ta, ya ce to tsaya yanzu abin da naka so da kai.
Eh.
Allah ka taimaka min da abin da
Shi kenan.
Ni ce mai to ai ni ban shiryo ka ba.
Subhanallah.
Don ban taho da niyya. Ba ka faɗa ba inda da can ka ce min a yi kaza. Ka ga ina da abin da zan taimaka ma. Amma tun da an yi haka ka yi haƙuri. Sai ce min to na jiya ba ka tayawa sai ka taimaka min.
Tashin hankali.
Ni ce mai to babu laifi. Ina da wasu layu da nake sawa cikin nan da nan.
Aljihuna guda biyu.
Ba ga aljihu ba.
Na'am.
Da kuwaka.
Nan.
Yauwa.
Ƙugunan mutum, ƙugu ba.
Yauwa ƙugun mutum. To suna amfani ga mutum ƙwarai na sani.
Sai na ɗauko su na bashi. Ce min to yanzu ka bani waɗanga ba irin waɗanda ka bashi ba. Na ce to ya faɗa ma abin da na bashi? Sai ya yi shiru. Sai na ce to ni dai waɗanga da na baka ka ga amfaninsu, ka ga amfaninsu, ka ga amfaninsu. Ya ce ya gode. To ina taimaka mai da wani laƙani na daban? Na ce to ina taimaka ma. Amma tafi ka kawo kaza ka gani in gwada ma laƙani. A wannan lokacin ta ya ɗauko kaza, na yanka ta, na ɗauki kanta, na haɗa wasu layu, na ce ya turbuɗe a gida ne. Mutumin nan ina kai ka ba mu rabu da shi ba sai da ya bani kuɗin Nijar yawan 100,000 na nan gare mu.
Wane mutum.
Ya kuma ce min don Allah don Annabi in an gama farauta in koma.
Ya aka yi shi wannan laƙani na kaza?
A shi wannan laƙani na kaza can na tsakani na da shi.
Dawa duniya ce take kallon ka a nan, wataƙila wani ya san an yi ko wani an yi gaban shi ko wani yana da tare a sanda aka yi.
Akwai mutum da yawa wanda ya sani.
Faɗar mene menene ɗin ne zai taimaka ƙwarai da gaske. Shi wannan laƙani na menene?
Wani?
Shi na kaza da aka yanke kanta aka je aka.
A na kaza shi na cewa ba ni iya faɗa ba abin da yake yi. Ai sirri na. Sirri kam akwai shi amma dai bai faɗuwa.
Na'am. Kuma har yanzu kana da shi?
Ah, to tunda ba wani ya min shi ba. Ina aka cewa ban da shi.
Wataƙila wani a cikin al'ummar duniya yana da kamar manufar wannan shiri zaɓo irin ku saboda duniya ta lalace yanzu. Misali duniya ba yadda.
To, to abin da nika son ka gane.
Na.
Duniya fa ba a son gwani.
Gaskiya ne.
Duniya ba a son gwani. Har dai zamanin ga na yau da mutane ƙarya suke biɗa ba gaskiya ba.
Na.
In ka ga an biɗi irin irinmu an lalace.
Ta ɓaci ne.
An lalace, an buga gaba an buga yamma babu daɗi.
Na'am.
To sannan za a koma ana cewa ai a gasuwa ne. Saboda haka shi yasa kake ganin duk shirin da ake na duniya da harkoki na duniya ba a cin nasara. Yanzu misali, mu farauta ita ce aikinmu. To ana nemo mu a ce mu zo mu zauna mu kama ɗinkin tela ko wani abu na daban haka.
Ba ta yiwu. Ba ta yiwuwa.
Kaga ba daidai na ba. Abin da ake so, ni shawarar da nake gani.